Allah ya rasu. Saboda haka babu ɗan adam da zai gan shi da idanunsa. Kana iya mafarkin manzon Allah, wannan gaskiya ne, amma ka haɗu da annabi da idanunka, wannan ƙarya ne. Me yasa? Saboda Alƙur'ani shi ya tabbatar ba gaskiya ba ne. Idan ko ka ce manzon Allah ana iya ganinsa a yau, to ka yi ma Allah ƙarya. Wanda ya ma Allah ƙarya kuma menene hukuncinsa?
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah ya ce faman azlam, wa ya fi zalunci, mimman kazaba ala Allah, fiye da wanda ya yi ma Allah ƙarya. Ɗaya kenan. Wa kazzaba bisidqi, kuma ya ƙaryata gaskiya da aka gaya mishi. Kaga abin da Allah ya faɗa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Manzon Allah ya rasu, Allah shi ya faɗa, sai ka ce ƙarya ne. Manzon Allah bai rasu ba, muna iya ganin shi. Wanda ya ƙaryata Alƙur'ani mai matsayinsa? Kafiri ne. Wanda za a gaya ma gaskiya ka ƙaryata, da wanda zai ƙirƙiro ƙarya ya jingina shi ga manzon Allah. Saboda duk mutumin da zai ce na haɗu da annabi a yau, babu shakka ya yi ma annabi ƙarya. Duk wanda zai yi wa manzon Allah ƙarya, ya shirya mazauninsa a cikin wutar jahannama. Manzon Allah shi ya faɗi wannan, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Shi kuma Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin, shin babu matabbata ga kafirai a cikin jahannama? Kaga wanda yake nuna cewar ƙaryata aya ɗaya ta Alƙur'ani ridda ne. Shi yasa Allah ya kira su kafirai. Allah ka tsare mu. Saboda haka mutum ya daina ƙaryata Alƙur'ani. Kar ka yadda ka ƙaryata aya, kar ka yadda ka ƙaryata hadisin manzon Allah. Wallahi duk mutumin da yake ƙaryata aya, yake ƙaryata hadisin manzon Allah, ba zai tsira ba. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce?
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
To bare kuma ma wannan ayar ita ke bayanin darajar Sayyiduna Abubakar As-Siddiq.